Shugaban rundunar ta Barkhane, Janar Laurent Mekies, shine ya sanar da wannan mataki a lokacin da yake zantawa da manema labarai a birnin Wagadugu na ƙasar Burkina Faso, inda ya ce san babu wannan zance na kwashe dakarun rundunar daga Mali zuwa Nijar. Bayan shiga takun saƙa tsakanin su da sojojin da ke kan karagar mulkin ƙasar Mali, mahukuntan Faransa sun bayyana cewa za a janye dakarun daga Mali tare da jibge su a wani wuri da ba a bayyana ba a lokacin. To sai dai daga bisani mahukuntan ƙasar Faransa sun bayyana cewa sun cimma jituwa da takwarorinsu na jamhuriyar Nijar, wadda ke cikin shirin domin karɓar dakarun a kusa da kan iyakarta da Mali. Shi dai Janar Laurent Mekies bai bayyana dalilan da suka sa mahukuntan birnin Paris canza ra'ayi a game da jibge waɗannan sojoji da adadinsu ya zarta 4,500 a jamhuriyar Nijar ba. To sai dai ya ce abu ne mai yiwuwa Faransa ta ƙara yawan dakarunta da ke cikin Nijar idan buƙatar hakan ta taso a nan gaba.